'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zubaida, dan Allah ya za a yi mu je ki raka ni hotel in kwashe kaya.
To kar Allah ya saki fasa zuwa. Amma fa idan kika je babu ruwana, duk abin da ya faru kar ki sake ki kira sunana.
Haka ne. Amma Zubaida, waye ya kashe bawan Allah ne ya jefa mu a cikin masifa?
Kai? Mun manta ba mu shirya dakin wayan mu ba.
Garwashi akwai kuna, na taɓa shi ya nuna, halinka da ya nuna, za a gan shi an zana. So nake mu ɗan gana, damuwar ka ta nuna. Garwashi idan haka ne, garwashi da zafi. Garwashi da zafi, ashe garwashi da zafi. Garwashi da zafi, ashe garwashi da zafi. Menene mu Yaya zana yi a zaman gidan ba auren ba, na rasa wanne zana yi, idaniya na ta kokawa, mutan gari na ta karawa, da na wuce ai ta nunawa, na zam saniya ta warewa. Ya, to idan haka ake, garwashi da zafi, garwashi da zafi, ashe garwashi da zafi, garwashi da zafi, ashe garwashi da zafi, iye garwashi da za, ashe garwashi da zafi, garwashi da zafi, iye ashe garwashi da zafi, garwashi da zafi, garwashi da zafi, iye ashe garwashi da zafi, garwashi, garwashi da zafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Kin ga har yanzu bata motsa ba. Ko ta mutu?
A ba mutuwa ta yi ba. Ba kya ganin kirjinta yana bugawa?
To.
Kiran malam za mu kai ta asibiti, doguwar suma ta yi.
A'a, kada ku kira baba, zai bata mana lokaci. Mu kira yayan mu dan Allah.
Yanzu ke Salamatu, duk abin nan da mudan yake yi, amma ba ku da kunya ku ce a kirawo mudan?
A sababan da abinki, idan ba mudan din za a kira ba, gaya mun wanda take da shi wanda za a kira bayan mudan. A dole mudan din za a kira.
Haka ne.
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un. Lafiya. To.
Ke kira mana mudan din. A hanzarta da Allah ki kira mana mudan.
To.
Kaga bari nuna, kaga ga wajen. To rubuta spell ɗin da na koya ma. Hello, Salamatu, ya aka yi?
Yayan mata, Anti Asma'u ce ta suma.
Subhanallah. Me ya same ta?
Ba mu sani ba, tun ɗazu muke zuba mata ruwa ta ƙi farfaɗowa. Ka taimaka yayan mudan, kar Anti Asma'u ta mutu dan Allah.
To shikenan, ga nan zuwa Salamatu, ga nan. Alamin, akwai abin da ya taso min yanzu, zan fita. Ina ganin idan na dawo da wuri za mu ƙarasa wannan homework ɗin. Idan kuma ban dawo ba da safe za mu ƙarasa. Ka gaya Laure ta rufe gidan gaba ɗaya ko ta rufe ƙofar, kai kuma ka kwashe wani.
Samira, wallahi na dawo daga rakiyarki. Yo ba Zubaida ba, wacce bata kai Zubaida komi ba ma, ba za ta iya zuwa ta ƙwace miki miji ba? Saboda shashancin banza da na wofi, da abin da aka gaya miki kin sa kafa kin shure, kin ƙi yin aiki da shi. Ai kina nan kina shiririta, wata za ta ƙwace mijin, ke kuma sai ya koro ki gida, kin ga shi kenan. Yaushe muka gama da matsalar Ma'u da za ki bari wata banza ta zo ta ƙwace miki miji, ke baki da aiki sai yaji ko?
Ba fa yaji ne ba fa momi, koro ne ya ce a fa in tafi gida.
Yo ba dole ya koro ki ba? Mace kamar ke tuwa ki ga tubarkalla, ba ki iya kissa da kisisina ba, ba abin da kika iya Samira. Ki dube ni fa ki gani yadda nake yi da mahaifinki. Duk iya fitinarsa da abinsa na san yadda nake tafiyar da shi. Amma ke kin gagara? Me ban lissafa miki ba? To ni na gaji. Don haka ki je can ki karata, ki ta hauma haumaki, kina ji kina gani wacce bata kai taka ba ta ƙwace miki miji. Kin ga shi kenan sai ya koro ki, ki dawo gida ki zo mu jeru. Mu zauna, ga kujeru nan ga ɗakuna, ki zaɓi wanda kike so ki zauna in zaman gidan daɗi ne.
Momi, dan Allah ki haƙuri.
A'a, ni
wallahi zan gyara, dan Allah ki haƙuri.
Kar ma ki gyara. Kar ma ki gyara.
Wallahi zan yi missing naki. Yanzu shikenan fa kin bar ni da yawo a layi ni kaɗai.
Wallahi kuwa, gaya mata za mu yi missing ɗinki fa sosai. Don mu wallahi gadda ya riga da ya kwafsa mana. Kin san bana son zuwa jungle ni kaɗai sai da ke ko?
Ke, ni ma fa iya auren ne fa, ba wani abu da za a fasa, hauka nake a yi ba ni? Ke, ai haka muna haka.
Kai, da Allah ni wannan zancen ya ishe ni. Lawisa, ina mayafinki yake ne?
To ni Anti Dudu na san ma ina ma inda na saka gyalen nawa?
A to ga wani ma? Tashi kawai ki yafa mu tafi.
Ina za mu to?
Kamar ya ina za mu?
Eh.
Gurin surukarki za mu je mu kai ki.
Mimi.
Mu je in danƙa ki amana in bata in ce ga amana nan. Saboda al'ada ce ta sharaɗinta haka, idan ka zo gida ka tarar da uwar gida ko suruka, to ana iya zuwa a ce mata ga amana nan. Shine zan je in kai ki.
Ni fa magana ta gaskiya, ni Anti Duduwa bana son zuwa gurin matan nan. Don ni wallahi bana so in je mu raba abun kunya da ita, a ce a ranan farko da na shigo cikin gidan nan na yi faɗa da sirkata.
Ke matsalar ki kenan Lawisa. Ba a isa a gaya miki magana ki ji ba? Sai ki yi abin da kika ga dama.
Kuma fa gaskiya ne, ka aje a raba abun kunya ko?
A'a. Kin ga Lawisa, ki yi haƙuri ki tashi mu je. Tunda dai Anti Dudu wannan ta dage sai dai a je, tashi mu je kawai, ki yi haƙuri da duk abin da Babu Lami za ta faɗa.
Ai haƙuri ya zame mata dole tunda ta auri ɗanta.
Eh, na ji, na amince zan je, amma wallahi tallahi ki san da sanin ki idan suka faɗa min tak wallahi sai na rama. Ehe, mu je.
Ba za ki shirin da na ce ba ki yi a Lawisa.
Shikenan Anti Duduwa, mu je.
Tashi mu je.
Wallahi Haja, kin ji yanda zuciyata take mun ciwo, take mun zafi. Yanda kika san in mutu haka nake ji a yanzu haka. Kuma wallahi idan na mutu yanzu ko, Hajja, ba wanda ya kashe ni sai Gaddafi.
A'a, kin ga ƙawata. Wani irin zancen mutuwa? Ai sai kin fi shekara 100 ma. Akan wannan wallahi sai kin ga 'ya'yan jikoki ma. Yau ki kwantar da hankalinki. Ina kudan yake balle romansa? Ita ɗin banza. Alaikum.
Lafiya?
Lafiya, bari dai mu zauna. Ya Allah. Ki yi haƙuri, mun shigo babu izini. Amana ce na kawo miki, gata nan ta Lawisa. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Saboda yadda al'ada ta sharaɗinta shine aka ce bari dole a zo a gaya miki, ke uwa ce Lami, ki haɗa su ita da Zubaida, ki riƙe 'yarki ce halak malak. Ke kuma Lawisa ki bi uwar mijinki, uwarki ce, baki da kamarta a gidan nan. Allah ya ba da zama lafiya.
Kin ga tsaya, babu wata amana da zan ɗauka a nan. Kina ji, har kun manta abin da kuka yi mana ɗazu, rashin kunya da rashin mutunci da kuka yi mana. Saboda haka ba wani amana da za a bani, domin ba za a bani amanar da za a cutar da ni ba. Saboda haka kina ji, ban karɓa ba kuma ba zan karɓa ba, kuma babu wanda ya isa ya sa ni karɓi wannan amanar.
Wa ƙawata. Ai ko gaskiya ta gaya muku. Wallahi gaskiya ta gaya muku. Ai ƙawata, magana ta gaskiya shine ba za mu karɓi wannan kunsha burush ɗin da kuka mana, kun sama jaunin a cewa an kawo mana. Kun mance rashin mutuncin da kuka yi mana? Kun mance rashin mutuncin?
Kin ga, sakatta ta buɗe. Duk wani abin da kika ga za ki faɗa, ki faɗa. Dama wannan lullubin ai lullubin biri ne.
A'a, kun ga, dan Allah ku yi haƙuri. Ba rigima ce ta kawo mu ba. Kun ga, ku tashi mu tafi, dan Allah ku yi haƙuri.
Eh, ku tafi.
Ca muka yi ku fita ɗin dama.
A tafi alale.
Banza aikin wofi.
A fice.
Tare gayyan na ayya gayyan tsiya.
Gayyan mu, mu ba su ba dai su ba mu ba.
Garwashi yana da zafi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ina so in sai kati ne so that in kira mu ci gaba da meeting ɗin nan. Ban san me yake faruwa ba yau.
Ni ma ina ƙoƙari na siya data so that I will connect the Zoom internet, but it's not working.
Kin ga tun ɗazu nake son na sai kati. Baya yi.
Kin ga ni ma matsalar da nake fuskanta kenan.
Wallahi matsalar da ke ga tun ɗazu.
To wai me yake faruwa ne nan?
Meeting ba zai tsaya ba. Buɗe wifi naka sai ma connecting hotspot.
To boss. Wow, boss, this is super amazing.
Manaja, shiga Play Store sai ka sauke manhajar na Batula app. Za ka sai kati da data cikin rahusa.
Ka gani gashi. Hello?
Ku kuma sai ku buɗe wifi sai na share naku hotspot.
Yanzu meeting zai ɗora, tunda kun sami ingantacciyar data.
Samu damar siyan data, katin waya, exam pin da kuma cable subscription duk a manhajar na Batulu Soft. Nan take za ka iya siyayyarka cikin sauƙi. Sannan za ku iya sarin data a kowane irin layi a farashi mai sauƙi. Na Batulu Soft muna da customer care da ke aiki 24/7 a koda yaushe. Sauke manhajar na Batulu Soft a Play Store ko App Store a yanzu. Na Batulu Soft, samun sauƙin ku shine aikinmu.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon na kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Garwashi yana da zafi.
Mama, wallahi tun safe ban ci abinci ba. Jina nake cikina kamar an fafake min shi. Ni fa in ba indomin na ci ba, ba na jin daɗi. In ban da wannan indomin kuma babu abin da na ci. Allah malamai ku yi wa mutane shiru. Duk kun da mutane da koke-koke. Nan na ga aka ce uwar taku bata mutu ba. Amma duk kuma kun ɗaga mutane hankali, kun da mutane da kuka. Bura uba maka malam.
To. To. Ilham. Lahiya kika kuka?
Wai an ce wai ummanmu ta mutu, an tafi kai ta asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa dai. Kai, ke faɗa min magana da zan ji. Asabe? Ina Ma'u?
Ba gashi ta gaya maka ba? Eh, faɗuwar ce da ta saba yi ta faɗi, shine aka kira mu da ya zo ya ɗauke ta a mota aka tafi aka kai ta asibiti.
Asabe, yanzu ɗiyar tauta faɗi ƙasa a ebe ta ranga-ranga a yi inda likita da ita, ke kuma ki zo ki saka ɗiyarki gaba ki zuba mata abinci kuna ci hankalinku kwance.
A hayye sannu malam, saboda ga 'yar gwat ta faɗi ko? Yi nan gashi nan Atika ba ta da lafiya kamar ta mutu, amma ko sannu baka shiga ɗaki ka je ka mata ba.
Saboda yar gwal ta faɗi shi isa gaba ɗaya duk ka wani rikirkice, ka wani rurruɗe ko? To wallahi ni ma jinyar ɗiyata nake yi. Ka ji na gaya maka.
Eh, ai ba komai, ita kin san ai yar gaban goshinsa ce, shi yasa duk hankalinsa ya bi ya daga. Ai mu ko ni kin ga da na yi rashin lafiya ne, ciwo a gidan nan kamar zan mutu. Ko sanni baba baka leƙa kawon ba baba, ko a jikinka.
Ciwon naki na ɓanna suna, ciwon ɗaki na ɓata suna, na zudda mutunci. Wallahi haƙƙon da a ce mutuwa kin kai, habbuki sai na yi na raba goro.
Wallahi malam, ta Allah ba taka ba. Eh, Atika, insha Allahu nan gani nan bari sai kaga hajji kokin ta, ka ji na gaya maka.
Insha Allah kuwa, da yardar Allah baba, sai na haifi abin da yake cikina. In Allah ya yarda kuma ɗa namiji zan haifa. Ai takwara ma zan maka. Dan sunanka zan sa masa.
A'a. A'a, dakata, dakata malam, ka ƙyale ta ma ta ji da abin da yake damunta wallahi. Kaddara tana kan kowa wallahi Allah.
Ni kika faɗa mun gama to ki haihu ki sa sunan nan. Yanzu wani asibiti aka kai min ɗiyashin?
Ka je can ka je ka tambaye su ka ji.
Zan hita waje wajen masu caji in anshi wayata. Ni na kira wasu in san asibitin da suka yi.
A gaida gida, a ci daɗi lafiya.
Ke kuma mara kunya, mara mutunci, har wani tunƙawa kike yi da cikin shege? Yi har kina cewa idan kika haihu sunansa zaki sa yi, saboda ke fitsararriya ce mara kunya ko? Yayi daidai, ki je ki ci gaba da yi. Duniya ce wallahi ta ishe ki riga da wando.
Zafinsa ya
Allah dai ya biya taron ango.
Kai dan Maliki, ya ne?
Ya aka yi ne Muhammadu, barkanku da zuwa.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Wannan dai da kwale ne, manya ne?
Kwada kwada ne.
Yawwa, kana ji na?
Ina ji.
Kai, ya nake ganin kamar kifi ka bankare?
Gashi agwagwa ce.
Da Allah guda uku nake so, ka gane, ɗaya ta amarya, ɗaya tawa, ɗaya ta abokan ango. Kwada kwadan kai gayya saura alama.
Gadda.
Eh?
Baba Lamun fa.
Baba Lami kuma kamar ya?
Kwarai, yanzu fa nauyi biyu ne a kanka. In aka kai wa amarya sai an kai wa uwa. Lada kenan.
Kamar ya? Skido, daɗi na da kai fa kayi makaranta allo fa.
Na gode Gadda.
Kai dan Maliki.
Godiya nake.
Da Allah dan zuge tsire za a sai mata, ba a sai mata kaza ba, ina shan wahala hannunta.
Tsire?
Eh, tsire sa mata shida.
Ya ma yi yawa ai.
A shida za a sa mata. Ka gane? In mutum ya maka sharri ka bi shi da alkhairi.
Tsohuwar ka ce.
Ƙanana kake so ko manya?
Kamar ya ƙananu? Manya za ka bamu, kana ji fa, amarya za a kai wa, dakwale za ka bamu.
Eh, maganar da Mega ya gaya maka haka ne, tika tika za ka zaɓa mana, jibga jibga.
Waɗannan su ne manya 15,000, wannan 7,000 ƙananu.
Kai da Allah dan Maliki ka saurara, ko ni ba zan wuce 50,000 balantana ka ce wata kaza wai 15,000, wa yake da wata 15,000?
Gaya mai gaskiya.
Kai, ƙasa fa ta rikice fa.
Wannan shine.
Kaga Gaddafi, idan ba siyan kazan nan kuka zo ba, ku bar gurin nan kar ku ɓata lokaci.
Kai da Allah dan Maliki ka saurara, za ka faɗa haka. Ko baka ji labarin an ɗaura mun aure na faɗa daga ciki ba kai?
Na ji labari. Kaga Gaddafi, tunda baka da kuɗin da zaka iya siya wa matarka kaza, ka je ka siya mata awara.
Kai, kaga wannan gayan ya latsa mu kai. Kamar ya awara, sai dai babu awara kai. Kai da Allah malam saurara mana da Allah. Kai ka san wa na aura? Ta fi ƙarfin ta ci awara wallahi tallahi.
Yar baka ya aura.
Eh, zan kwana a gefen gidan.
Yi haƙuri.
Kana ji? Gaya mun ƙananan nawa ne in ga in zan iya.
Ƙananan ma 7,000 ne, kuɗin su siya ko bari.
Kai, kai ya ne?
Gadda.
Eh?
Mu gaya mai gaskiya.
A to bari mu fito.
Mu fakirai ne a yau.
Sai dai kai fakiri, bari mu fito mai a mutum. Kai da Allah kana ji dan Maliki? Ba zan bari kaina ya murfi ba, kana ji, da Allah kilo 10 ce. Ka gane? Ina dan son ka samun kaza, ka gane, da ɗan tsiran nan. Kai mana gentle, kai mana one love. Oya.
Yadda turanci.
Eh mana.
Taimako ɗaya zan maka, zan baka kaza guda ɗaya, sai sauran 3,000 na naɗa maka tsire. Kaga daga nan ka kai wa amarya kaza, ka kai wa tsohuwa tsire.
Mu fa.
Kai da Allah, da Allah ku saurara mu da Allah, kuɗin ku ne ko nawa?
Kamar ya kuɗin ka?
Kuɗin kan. Ka ci kaza, mu ba mu ci ba.
Ai Skido, in kana mun irin wannan baba ku amana ba ta ban zan ragargaje ka.
Ka zama adali Gadda.
Ba zan zama adalin ba, bana buƙata. Ai an kawo mafita, ka gane, sai mu je wajen amarya ta dan sassan muku tunda ku 'ya'yan mayu ne.
Kamar ya ta san mana.
Eh mana.
Wallahi ita ma bai ishe ta ba. Barantana ta bada.
Kana ji Gadda?
Ina jin.
Magana ta ƙare kawai, ka bashi kuɗin ya yanka mana mu ci gaba da tafiya.
Wato abin ne ya zo min ba zata.
Shi yasa kaga kuma na kira ku a cikin gaggawa. Da Allah ku yi haƙuri.
Kuma wannan magana gaskiya ne, shi abin aure ba a bari yayi sanya. Kuma ba ka sani ba, ai yanzu gaba ɗaya kiɗan ya canja, rawar ta canja. Ana zuwa tambayar aure, in dai abu yayi kawai ɗaura auren ake domin a yi maganin yaudarar samari.
Haka ne.
Haka ne, wannan magana gaskiya ce.
To a dama abin da ya kamata a yi kenan. Hakan shine daidai. Ba ɓata lokaci kenan.
Kaga hal mutanen nan har yanzu 10 saura kwata fa. Har yanzu ba wanda ya zo. Bari in je in ji ta bakin.
Kaji mutane ba sa son cika alƙawari. Ka gani?
Ai abin da ya wannan shine gaskiyar magana.
Gaskiya dai zuciyata ta kasa nutsu. Anya mami ba matsala a wannan auren? Ta ya za a yi a ce tun da Kasim ya fara neman auren Sa'ida bai taɓa zuwa gidan nan ba, bai kuma taɓa kiranta a waya ba? Wannan wani irin aure ne?
Haba Kaltume, wai ke me yasa bakinki ba zai taɓa furta alkhairi ba ne? Mun ma fa ko addinin Musulunci an ce idan ba za ka faɗi alkhairi ba to kai shiru. Na miki bayani tun farko. Wannan abun a gurguje aka yi shi. Da Kasim zai auri kanwar matar Mustapha ne, sai aka fasa yin auren su. Shine dalilin da yasa zai auri Sa'ida. Ko ma menene ki bari daga baya sai a miki bayani mana.
Momi, ni fa gani nake kamar anti ba ta son aure na da Kasim.
A'a, ni ko ɗaya ba wai bana so ba ne.
Hajiya, me yake faruwa ne? Eh? Na gayyato mutane sun zo sun taru sun amsa gayyata ta. Har yanzu mutanen gidan su Baffa Matawalle ba su zo ba. Har yanzu. Me yake faruwa? Gashi 10 saura. Dukkansu kuma suna da abin da za su yi. Na kira su suka amsa kiran nan, amma gashi yanzu abin da yake faruwa.
Wallahi ni ma dai abin ya bani mamaki, amma dai bari na kira Hajiyan na ji.
Da Allah.
Salamu alaikum. Hajiya Ikilima, afuwan kuna ta jiran mu ko?
Wallahi kuwa. Alhaji ya ajiye mutane ne suna ta jira, shine ya ce na tambaya ko suna hanya ne.
Afuwan Hajiya Kilima, wallahi kin ga kawun Kasim har ya ɗauki sadakin nan da yaransa za su taho. To sai Kasim kawai ya yanki jiki ya faɗi, yanzu haka muna asibiti ba mu san halin da yake ciki ba.
Subhanallahi.
Wane ne ba lafiya?
Wallahi Kasim ne wai ya faɗi yanzu haka suna asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai sai in turo muku mota. Su kuma in je in sallame su saboda yanzu ba magana ɗaurin aure. Ango ya riga ya faɗi, yaushe za a yi wani magana ɗaurin aure? Bari in je.
To kin ga ki tashi ki shirya sai mu tafi asibiti.
Garwashi yana da zafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Akwai a Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Minna da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magunguna.
Assalamu alaikum.
Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da Omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Har yanzu haka ake yi. Ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana. Dan Allah hajiya, ga mai POS nan.
Malam mai POS kuma, kaga dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Dalla ina mai POS ɗin nan?
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa. Kar kai da nan.
Kaga tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Hajiya, wannan cire kayana ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wala irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah. Yanzu kai kalli wannan hajiya ka ce ba ta da kuɗi?
Kaga malam, wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Kaga kuɗinka?
Na gani.
To hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
A'a, dan Allah bawan Allah ka tsaya. Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Allah ya kiyaye hanya.
Abokina, zo mana. Wai ya kake abin nan? Wai wace irin data ce wannan?
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi san ya sai ga mutum ya ta doro a wurina. Alƙur'an duk cinikin da ya ko baya tsallake shi. In ka ce baka da data shi ya san yadda ke gaya musu.
Me kuke jira ne? Ku sauke manhajar Dorosoft a Play Store ko App Store. Yanzu Dorosoft, datar fita kunya.
Garwashi yana da zafi.
Kin ga, na ga foyan nan ba su da rana fitowa.
Ke ma kika kula su.
Ah.
To, Lami, mu dai mun fito za mu tafi, Allah ya sanya alkhairi.
Umma ta gaida Aisha.
Galamaɗi kiwon akuyan miji. Ɗan tabar ɗan ɗin ta tafi. To yanzu ƙawata, abin da nake so da ke. Wannan yarinya a ciki take dam da mu. Kar ki kula ta.
Zubaida, lafiya?
Lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau?
Lafiya? Ke me ya koro yarinyar nan ne? To mu dai Allah ya sa alheri.
Assalamu alaikum. Hajiya, sannunku. Ya mai jikin dai?
Da sauƙi, Sa'ida.
Assalamu alaikum. Ku kwantar da hankalinku.
Ya jikin Kasim ɗin, dokta?
Mom, babu wata matsala. Kawai dai migraine ɗinsa ne ya tashi fiye da yadda ya saba yi. Amma yanzu an masa allura ya samu nauyin bacci. Insha Allah babu matsala.
Za mu iya shiga mu gan shi, Na'ima?
Kar ku damu. Za a kawo shi nan ma ba da daɗewa ba. Amma mom, ke da ya Mustapha za ku iya shiga.
To, masha Allah.
Mommy, da alama Kasim yana cikin ciwo.
Ki kwantar da hankalinki, Sa'ida. Ba ki ji abin da Dr. Na'ima ta ce ba? Insha Allah zai samu lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Rufaida, yau nake ganin bariki. Kin ga wani sabon salo. Iska fa na wahalar da mai kayan kara.
Ni fa abin mamaki yake bani. Wai yaushe aka yi tara gari ya waye? Take nuna mana ta fi mu ƙaunar Uncle Kasim.
Abba, dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara maimaita abin da na yi ba, na yi nadama. Dan Allah ka yafe mu. Na maka alƙawari zan zauna da yamma da lafiya. Na maka alƙawari, baba.
Samira, da gaske kike kin yi da dama abin da kika aikata?
Da gaske ne, Alhaji. Domin tun da muka shiga cikin ɗaki da ita take ta kuka. Tana roƙon wai in zo in maka magana in baka haƙuri.
Kinga, da Allah ki min shiru. Ba da ke nake ba. Ki ƙyale ta ta yi min bayani domin in fahimce ta.
Wallahi da gaske ne na yi nadama, Abba. Na gane kuskure. Dan Allah ka yafe mu.
To alhamdulillah, na ji daɗi da har kika kasance kin gane kuskurenki. Amma ba ni za ki ba haƙuri ba. Mijinki ya kamata ki ba haƙuri domin shi kika yi wa laifi. Don haka bari in kira shi a waya. Ki ba shi haƙuri a gabana. Yin hakan watakila zai sa ya sauko har mu haɗu da shi mai magana.
Abba, ka kira shi, wallahi zan ba shi haƙuri kuma duk abin da ka ce in yi zan yi.
Ai Hajiya, na yi tsammanin ya daina wannan ciwon kan tintini.
To, ya daina, ɗan kwanakin baya ne abin kuma ya kuma dawo.
Ajiya, kun san stress ne yake kawo ciwon kai. Sannan shi kuma kun gan shi nan ba shi da abin da ya wuce damuwa ce ta cika masa kai kala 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 kala. To ya za a yi ciwon kai ba zai dame shi ba?
To yanzu dai ku tashi ku tafi gida. Ni zan kwana a nan.
A'a, abu Hajiya. Ya haka ba zai yiwu ba ai.
A'a Hajiya, mu tafi gida kuma ke a asibiti? A'a, gwanda ke ki tafi, ni da shi sai mu kwana a asibitin.
To ko na je gidan ma ba zan samu nutsuwa ba. Gara ku tashi ku tafi. Shi yanzu da ya ɗan samu bacci zuwa anjima abin zai sake shi. Ko kun manta ne?
A'a, Allah ya sauke.
Yau ga wannan alluran za a siya mata su, sai a ƙare mata su.
To amma doctor, za ta samu lafiya ko?
Za ta samu sauƙi insha Allah. Saɓani yadda kuka ta asume. Allah ya taƙaita kun kata da wuri. Da ta samu paralysis.
Inna lillahi. Paralysis?
Mun shiga uku likita, a ce yarinya karama ta zama paralyze. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A Hajiya, ni ba ta ne miki ta zama paralyze ba. Da ta samu paralysis. To Allah ya takaita an kata da wuri. So idan an kawo alluran Zan turo nurses sai zo su yi mata allura insha Allah.
To doctor, mun gode.
Ta samu sauƙi.
To ba damuwa.
Sannu.
Za a je a su.
Allah ya ƙara sauƙi.
Mun gode.
Okay.
Sannu Anti Ma'u, Allah ya baki lafiya.
Sannu Ma'u. Allah ta shiga faɗin ki Ma'u. Sannu ko?
Salamatu.
Na'am.
Wai menene actual abin da ya faru da ita? Ina zuwa, ina zuwa.
Sannu Ma'u.
Ya Mudan, ba baba ba ne, ni ce.
Hello, Samira, ya aka yi?
Ya Mudan, dan Allah ka saurare ni. Ya Mudan, na yi nadamar abin da na aikata. Na yi kuskure, na san na yi ba daidai ba. Dan Allah, dan Annabi ka yafe mu. Dan Allah ba zan ƙara aikata abin da na yi ba.
Anya Samira, ba wani shiri ne da ke a kaina ba? Yau ke ce kike bani haƙuri?
Dan Allah ka yi haƙuri, in ma baka yadda ba. Ga baba a zaune da mama duk suna ji. Ga baba zai maka magana.
Mudan. Ya kake?
Lafiya ƙalau baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ka ji Samira ta yi nadama ko? Ni da kaina abin ya bani mamaki. Amma babu abin da yake ya fi ƙarfin Ubangiji. Ba don komai ba, a kowane lokaci ina yi mata addu'a. Na kira ka ne domin na ji abin da take ƙoƙarin aikatawa Samira. Don haka ka yi haƙuri. Allah ma muna masa laifi. Muna ba shi haƙuri kuma yana yafewa.
To baba, babu damuwa, komai ya wuce a wajena.
Na gode mata. Na gode da mutunta ni da kake. Amma yanzu dare ya yi, don haka da yardar Ubangiji gobe da safe za ta dawo ɗakinta.
To babu damuwa baba, na gode. Allah ya kai mu, na gode sosai.
Na gode. Allah ya ma albarka.
Garwashi yana da zafi.
Tun ɗazu Mudan sai kiran ki yake yi. Kiran ya yi yawa. Ki ɗauka mana ki ji ko lafiya.
Baba, wayata ce ta samu matsala, ta lalace.
To ki ɗauki ta mana ki kira shi da ita. Ki ji ko lafiya.
Baba, ki bari gobe da safe in na tashi zan kirawo shi.
Zubaida, anya kuwa? Ki gaya min mana, na ga dukkan alamu fa a firgice kike. Me ke faruwa ne? Saboda na ce miki ki kira Mudan, kin ce wai sai gobe za ki kira shi. Anya kuwa da ke da Mudan ɗin nan?
Babanmu.
Kai.
Babanmu.
Kin ji wannan mahaukacin ko yana nan yana kwala min kira.
Ke ma ki tashi ki je baban mana. Kin san ya fara wannan kiran ba zai daina ba sai kin fita.
Babanmu.
Kai. Allah ya kyauta.
Gadda da abokan ango sun zo.
Babanmu.
Kai haba mahaukaci, wannan wani irin kira ne kake mun ne?
Ni fa na yi aure ba, ai mahaukaci baya aure, ni fa ba mahaukaci ba ne fa, ango ne ni fa.
Da gaske ne Gadda.
Maganar gaskiya kenan.
To me yasa ka kira ni? Ka gaya min abin da zaka gaya min da Allah.
A dama ba komai ba ne ba. Na dan je ne na siyo mana kaza ni ke kawai kuɗin ba zai isa ba. Na so in sai kaza guda biyu sai na siyo miki tsire, in ya so sai ki ci.
To bari ka ji in gaya maka, idan dai har so kake ka sauke nauyin da kake so ka yi akan mahaifiyarka, wallahi sai dai ka je ka saki wancan yarinyan yanzun nan kuma cikin wannan daren.
A gaskiya dai wannan dai baban ba gaskiya ba zai yiwu ba. Kawai ki haƙuri dai kawai. Duk wannan ta ba ta da ake fa ba mamaki rabon yan biyu ne kuma kika zo ai ta ja in ja. Kin ga yanzu ko yan bin ne, ni ko da namiji maza ne ma gaba ɗaya sai na samu sunan ki ɗaya, sunan ki zai hau wallahi.
Baba Lami za a samar wallahi. Ni ne shaida. Baba kuma Gadda tun a can ya ce yau ya kyautata wa baba. Ya sai kaza a kansa. Ke kuma ki danna tsire.
Da Allah gafara can mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Kar in ƙara jin wani maganan banza a bakin ku, da Allah gafara can. Da Allah ku tafi ku ban guri. Har ku isa ku zo ku tsaya kuna wani maganan banza, maganan wofi.
Baba ba ta
To wallahi bari in gaya muku, komin girman tsoho da ubansa.
Kana wani kallon banza.
A to ni
Kuna ɗaga mu.
Aure kai kakkai magana.
A kamar ya duk wannan kitimurmurar da ake, ina tunanin wannan ƙawar babar tamu ce, wannan hajjadin nan munafuka ce, ita ta zuga babanmu. Ka gane ne, zan ajiye mata da safe in ya so in bata. Ka san wannan abin lamushewa za su yi da safe, ko ba haka?
Ka yi daidai.
Gurin duk bala'in babanmu wallahi ba zan biye mata ba, ta je ta tsine mun wallahi.
Allah ya wuce zuciyarki baba.
Ina ruwanka, babarka ce ko babata?
Babarka ba babata ba ce.
Ba babarka ba ce ba.
Ina daraja Baba Lami gadda.
Garwashi yana da zafi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Da zafi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa barakatuhu.
Amaryar gadda faɗan gidan Baba Lami, alherin Allah ya haɗa mu a
Hajiya Lawisa. Salamu alaikum.
Me zan gani haka? Wannan wane irin hauka ne zaka shigo min da wa'annan tsamayen abokanan naka ɗaki na?
Kamar ya tsamaye? Baki fa muka zo siya fa.
Sayan baki kuma? Ai masu hankali ne suke zuwa siyan baki, ba irin kuma haukata ba.
Kin ga Lawisa, in kina ce mana mahaukata ba, shi ma fa gadda mahaukaci ne, saboda shi muke rayuwa. Ba zai taɓa iya rayuwa ba mu ba. Haka ne, Skido?
Baka ga na yi shiru ba. Kika ce mahaukata. Da mu da shi, shi ma ba mahaukaci kenan. Haba Lawisa.
Skido Mega, kai ku kaɗa ku wuce, ba matsala, za mu ja mai da safe.
Kazar ba.
Kaza kuma?
Mana kaza.
Kazan amarcin ta wace za ka yi bidili da ita? Wa ya faɗa maka ana raba kazan amarci?
Kamar ya sai ka ce dan maiya ba za ka ci ba, kawai da safe ma na sai muku koyalo ne.
Da matsala. Alkuran da matsala. Barin tsaya.
Kaga, dala ba nan. Ba nan da Allah can.
An ci zarafinmu.
To kuma kai haƙuri a yi.
An ci mutuncinmu.
Eh.
Amfaninmu ya ƙare.
Wallahi ya ƙare, amma dai kai haƙuri.
Mun gode. Dai da rabonmu. Allah ya isa.
Yanzu dai ku yi haƙuri.
Barawo. Ga sha ga sata, kar ma ku haƙura mana.
Da na sa rai wallahi.
A ku je, ku je, ku je in sa sakata. Ƙwari na san ku, kar a ci amana ta, mu je in sa sakata. Harkar nan duk ɗaya ce, ba wani kure mure.
Allah ya sauƙi.
Masoyiyata, ki haƙuri, na kaɗa sun wuce. Ai sakata na sa, kin gane ga sa'ar nan ce mu, kin san ƙwari. Shege shi ya san makwantar shege, kuma kin sani in shege ya ɓata, shege ake sawa je ya nemo shi. Yanzu dai kin gane, babu abin da zan ce wa da Allah sai godiya. Wannan kayan da aka siyo ranar celebration ce ta wannan auren namu.
To amma baby, ya aka yi na ga ledodi guda biyu?
Wannan tsire ne na so, kin ga da safe sai in ba babanmu wannan ɗaya, kin ga kuma wannan ce tamu.
Masha Allah baby, ashe ka fara hankali.
A to aure wasa ne.
Baby an girma.
Eh mana.
To shi kenan. Kaza ce?
Eh mana.
Masha Allah. To my love ɗina, karɓi kazan soyayya. Bismillah.
Hadi to bismillah ɗin.
Yeah. Ah! I love you.
La ilaha illallah.
I love you, my
La ilaha illallah. Wallahi akan ki ko. Wallahi sai dai in mutu.
To ƙara.
Bari in cinye ta baki
A ƙara, so nake ka cika cikin ka.
Illallah.
A yau na zama taka sai abin da aka yi.
Wallahi. Ni ma dai bari in baki. Allah ki ci mana a ciki.
Kunya.
Allah ki ci mana haka. In dai baki ci ba baki so.
Sannu keja. Allah dai shi aiko da manzon sauƙi ko ne. Wallahi tallahi sabili. Na sha wahala kan in zakko nan ne. Ka san GRA ga wuyar sha'ani a gare su. Duk gidajen naku iri ɗaya ɗaya kalar su guda. To ni yi ta bulayi, ni yi ta bulayi. Ga titin ku ba a ga babu kowa bare ka tambaye. Sai da baya Allah ya kawo ni.
Gaskiya ne. To ni ina so zan koma gida. In ya so da safen Allah ya kai mu sai in dawo.
Eh to haka ɗan ma yayi. To amma sabili, to ni ko in taho da in biyo ka, tunda ka ga shi ya gaba mota aka samu ba, dare kuma yi shi kai koko.
Malam, tare za mu tafi kafa ta kafar ka. Ka san dai malam ina tsoron asibiti.
Haka ba. Haka. Ai ni na san baki zama wurin gari. Wallahi na sani ko ki ɗan ƙoƙari aka yi miki, wallahi baki kwana wurin nan. Tunda ma uba ɗiyar kyauta ba. Inda ɗiyar ki ta, wallahi sai dai ki halaka asibitin ga, amma sai kin zanna ke yi jinyarta.
Baba, kar ka damu, zan kula da Anti Ma'u.
Ke ko baki haɗi ba, na san nan ne zaki kwana. Allah dai shi maku albarka. Allah shi haɗa kawunan ku keja. Don Allah don Annabi, duk abin da ƴar uwarki ta yi miki ki hankuri da ita keja ko. Ku kyala waɗanga uwayen naku. Haka Allah ya haɗa ku.
Salamatu.
Na'am yaya.
Kina da lambata, inda wani abu da ake buƙata ko dare ki kira ni.
Zan zo ko kuma sai abu.
To shikenan.
Eh baba, za mu iya tafiya.
To Allah shi saka.
Ba komai.
Allah shi saka.
Bismillah.
Nema in kin je tana biɗar kunu ki min magana sai a sau.
To.
Ki kula da ita sosai.
Ni ina da kuɗi ana siyo mata kunu.
Laure.
Na kwana.
Lafiya lau, kin tashi kenan. Ina shi Alamin yake?
Yana ɗaki yana shiryawa.
To.
Ya tashi.
To ba damuwa. Wannan doyan a ɗan yi da yawa.
To.
Ko? Sannan a dafa min ruwan shayi. A zuba a flask.
Insha Allah.
Doyan kuma a saka a basket, zan fita da shi.
To shi kenan, insha Allah.
Eh, ba damuwa. To masha Allah.
Ya Allah, Allah ka kwatan min ɗana daga hannun azzalumar yarinyar nan. Ya Allah ka fitar da santa daga cikin zuciyarsa. Ya Allah kar ka sa in rasa Kasim kamar yadda na rasa Mustapha. Maƙiyana su yi min dariya. Allah ka fitar da santa daga cikin zuciyarsa, ya Allah na roƙe ka. Amin wa alaikum salam. Na'am.
Ashe ciyaman ba shi da lafiya?
Eh, migraine ɗin shi ne ya tashi.
Ai ni ban sani ba. Yanzu nake ta kiran wayarsa sai likita ta ɗauka take min bayani.
Sidi, ka taimaka min dan Allah yaron nan ya rabu da wannan azzalumar yarinya. Kar ta lalata min yaro. Ta fi shi wayo. Dan Allah ka iya ƙoƙarin ka ya rabu da yarinyar nan. Kar mutanen unguwa su yi min dariya. Yarinyar nan ba 'yar mutunci ba ce. Ka taimaka min dan Allah.
Shikenan insha Allah Hajiya. Ba damuwa.
Dama ina so in koma gida in je in yi wanka in shirya. Tunda ka zo yanzu sai ka kula min da shi kafin in je in dawo. Direba yana jira na a waje.
To Hajiya shikenan insha Allah. In Allah ya yarda.
Asma'u. Asma'u. Asma'u!
Subhanallah, baiwar Allah lafiya?
Anti dan Allah ki haƙuri, ƙarin ruwa ne a hannunki, alluran za ta goce. Anti, dan Allah ki haƙuri. Kamar kullum yadda kike miƙa wa Allah al'amuranki. Allah yana tare da mai haƙuri. Fasbir inna Allaha ma'as sabirin. Ki haƙuri anti.
Ciyaman. Ciyaman ka tashi, Sidi manaja ne.
Sidi.
Eh.
A ina nake ne nan?
A asibiti muke ciyaman. A asibiti muke.
Ɗan ɗauko ni ma.
Okay. Bismillah.
Sannu.
Hajiya. Sidi, me yake faruwa ne wai?
Sidi, na tafi sai na dawo.
To shikenan, Allah ya dawo da ke lafiya.
Hajiya, a dawo lafiya. Ni ban gane fahimci me yake faruwa.
Ciyaman, jiya ne ka faɗi shine aka kawo ka asibiti.
Sidi.
Ciyaman.
Ka yi magana da Asma'u?
A'a, ba mu yi waya da ita ba.
Ai Sidi, duk wannan ciwon kan da zazzaɓin da mai da nake shiga da faɗo da ne duk yanayin Asma'u ta shiga damuwa ne. Kuma har ban san halin da take ciki ba, bana jin zan iya komawa normal. Ka kira ta da Allah ka jiya tana nan lafiya.
Ai da aka kira ta yanzu da irin bari ne irin tukunna sai ka dan warware ka.
Sidi, ka kira ta da Allah. Haba.
Kai, ciyaman baka da lafiyan ma sai kai.
Ki yi haƙuri. Kin san kowa da kalan nashi jarabawan. Ki bar sa damuwa. Ki bar wa Allah komai. Kin Kin ga yadda aka kawo ki kuwa? Ki yi haƙuri. Kin ji?
Na gode, sister.
Gwara dai ki faɗa mata.
To kin ji. Ki yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dole ina mai waya take ne?
Wa ke magana?
Sunana Sidi manaja daga kamfanin su Kasim Babba.
La, dan Allah ka yi haƙuri. Ban kalla wanda ya kira ba na danna. Anti Ma'u tana asibiti, an kwantar da ita, bata da lafiya.
Me ya same ta?
Wallahi dai tun jiya bata cikin hayyacinta, shine muka kawo ta asibitin. Amma dai yanzu jikin da sauƙi. Muna madalla asibiti da ke kan titin gidan gwamna.
To shikenan, nagode. Allah ya bata lafiya. Thank you.
Amin, mun gode.
Wai ke da wa kuke magana?
Sidi manaja ne na kamfanin ku.
Sidi manaja kuma? Shine kika zage kina gaya masa abin da yake damuna? Ina ruwana da su?
Garwashi yana da zafi.
Wallahi na tsani Kasim Babba. Na tsani familinsa. Na tsani duk wani abu da ya dangance shi. Wallahi na yi nadamar saninsa a rayuwata.
Abubuwan da aka yi wa Asma'u da cin mutunci da cin zarafi da aka je har kamfani aka same ta a cikin mutane. Shi ya kwantar da ita wallahi har ya kai ta ga kwanciya a asibiti.
To kai ma ai ciyaman ba gashi nan ka kwanta ba kai ma.
Allah ya sauke. Ka san me nake so?
A sai ka faɗa.
Allah ka samu a siyo min brush mana da abin wanke baki. Ina so in ɗan yi wanka in ɗan yi wanke baki na.
Sannu kai ma fa ka ji jiki. Ciyaman.
Garwashi yana da zafi.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a dakata dakata dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated kala ta shigar manyan mata.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na fruit pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'Ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Tara kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Kai.
Malam, kusan awa 1 kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
Farko ba na biyun mu a duk nahiya.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har kabil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Ga Alrahuz.
Alrahuz Data.
Garwashi yana da zafi.
Sannun ku da zuwa.
Sannu kaka. Kin gama abincin ne?
Eh, an gama, an gama.
Ya wannan in ba yawa ko ita ta ce a bata haka?
Eh.
Ok to, Tahiya oya, ɗauka mu tafi.
A'a, Hajiya. Dokta ce ta ce in gama haɗa kayan abincin, ta shiga wanka, tana fitowa za ta kai masu asibiti.
A'a. Kaka, me ni ban isa in ɗauki abincin kai ba kenan? Kaka, ni da gidan mijina kina nufin ban isa in taɓa komai ba, komai ki ce min wane ya ce zai yi?
Anti, ai wannan mata kin ganta? Wallahi haka take. Da ita ke kada ma jika ta innan ta ji labari. Wannan ji take kamar mu gudu a gidan nan gaba ɗaya, a kore mu a gidan nan, hankalin ta ya kwanta.
To su gwada mana. Su gwada in yaƙin da ci.
Dan Allah ki yi haƙuri. Ni ba laifina ba ne ba.
Wallahi ita ce likitan ta ce in haɗa mata ta zo.
Dalla zo mu tafi, sai ki ta bayanin ki a wajen. Shikenan abin da za a kai? Let's go.
Oh, na shiga uku. To yanzu idan likita ta zo kuma ni me zan gaya mata? Gashi kai magana ya kankanuwa a mai da ita babba a gidan nan, kai jama'a.
Waye? Su waye? Wa alaikum salam.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Lafiya lau.
Ina mara lafiya?
Eh, Kasim ya shiga banɗaki, Hajiya kuma direba ya zo sun tafi. Chairman.
Uncle Kasim, sanni ya jiki?
Sauƙi wallahi.
Sannu.
Ga breakfast na zuba maka?
Sidi.
Na'am, chairman.
Mu tafi.
Ah, mu tafi chairman. Ga kuma abinci?
A ƙoshi.
To ka jira likitan mana ya zo.
Ka jira in ya zo sai ya baka sako.
Chairman. Chairman.
Rufaida, kin ga wani hauka na Kasim ko? A asibitin ma?
Ni an ba wannan ba. Abinda muka sa cikin shayi ne yanzu ya tafi abin zaki na?
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ku gurina? Dan Allah ku fita, wallahi ba na son ganin ku.
Tsaya ki ji Asma'u, dan Allah ki tsaya ki saurare ni.
Dakata, Sidi, ba wani abin da za ku gaya min. Dan Allah ku fita, wallahi ba na son ganin ku. Ku tafi dan Allah. Ku tafi, ba na son ganin ku dan Allah.
Sidi.
Chairman.
Je.
Mu je ɗin kenan chairman.
Dan Allah ku fita.
Eh, mu je kawai.
To mu je ɗin.
Aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi Allah magani ne, Allah fidda ni ya Allah. Allah ka san mai ke damuna, kai mini magani ya Allah. Ina cikin wani ruɗani mai kama da garwashi, dangin mijina sun sani tsaye na tashi. Gani ga ‘ya'yana, ga iyayena, ka dube ni ya Allah. Kullum sai kuka nake. Garwashi, garwashi wuta, garwashi da zafi, garwashi da zafi, zama cikin gidan da zafi, garwashi da zafi, lalle garwashi da zafi,